Afirka. Ya ce 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida na kwarara zuwa Najeriya, musamman daga Jamhuriyar Benin.
Yadda 'yan ta'adda suka yada zango a iyakacin Benin da Najeriya. Labaran za mu kawo muku kamar yadda yake, dama muna kawo muku, shi yasa muke ce muku ku ci gaba da danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, kuma ku yi sharing ga maƙota saboda kowa ya ji wannan abubuwan da yake faruwa ya kuma amfana da mu da mutanenmu na Nijar da ma na ƙasashen duniya. To a yanzu dai an gano 'yan ta'adda sun yada zango a wani sansani da yake tsakanin Benin zuwa Najeriya. A nan ne dai aka samu wa'annan 'yan ta'adda sun yi sansani. Dama can idan ba za ku manta ba, gwamnatin CNSP ta rufe bodarta da take maƙwabtaka da Benin. Kuma CNSP yanzu gashi ta yi gaskiya akan abubuwan da suke faruwa da al'umma. Wannan CNSP ta yi haka ne domin ta kare al'umma da kuma talakawanta. Akan haka, saboda munafukai a Nijar suke ta yaƙar abin akan me za a rufe wannan boda. To yanzu gashi muna ji a labarai ana faɗa kuma kowa ya ji, yanzu aka sanar. Wannan abu ne da yake faruwa yanzu. An ga 'yan ta'adda sun yada zango a tsakanin Benin da kuma Najeriya a nan Kainji Dam, a nan yanzu suke. Yanzu dai gashi nan an tabbatar yanzu suna nan a iyaka. Shi yasa muke ta gaya muku wannan rufe bodar da aka yi alheri ne, saboda ba zai yiwu ba a rufe ƙofa da kuma munafiki. Wannan abu da General Abdulrahman Tchiani matsayin da ya ɗauka shine daidai na rufe wannan boda, saboda yanzu dai gashi kuna gani abin da yake faruwa, kuma dama an fito dama an faɗa. To menene ra'ayinku akan wannan labari? Ku rubuta mana a comment section menene ra'ayinku akan wannan labari da yake ɓullowa. Muna sauraro, ku rubuta mana a comment section ra'ayinku. Mun gode.